Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lelewa ya dinga yi a titi har na tsawon lokaci, sannan ya tsayar da motar. Zagayowa ya gidan baya ya zauna game da rufe murfin motar, ya kunna hasken wayarsa ya haska ta game da zuba mata idanuwa. Ta manne a jikin ɗaya murfin motar sai kuka take, da alama a matuƙar firgici take. Dogon tsaki ya ja kafin ya ce, "Me yasa zaki aikata min haka, Ma'arufa? Kin san me kika yi kuwa? Don Allah ka yi haƙuri." Da sauri ya ce, "Ba zan yi haƙura ba don baki nemi na haƙura ɗin ba. Me yasa zaki dinga sata ba za ki tambaye ni abin da baki kike so ba? Kin san wace ce ke a gidanmu kuwa? Kin san wani matsayi gare ki a gurina? Shi kansa yayana yana martaba ki, amma sai gashi kin zo kin ba mu kunya. Hakan tamkar wulaƙanta mu ne a idon duniya. Me yasa kika ɗauki sarƙar baƙuwar Mummy? Me yasa kika kasa yi mini adalci, Ma'arufa? Kina so ki ɓata min sunan zuri'a ko?" Zuwa yanzu maganganunsa sun fara bata mamaki da tsoro. To ita me haɗinta da zuri'ar su? Ta jefa wa kanta tambaya. Kamar ya san abin da take tunani ya ce, "Baki san cewa ke ce zaki haifa min ƴaƴana ba bayan mun yi aure, ko so kike a dinga ce musu ƴaƴan ɓarauniya? Kin san na sha kuka, na sha mari a gurin yayana, ya ce laifina ne. Na ji zafi sosai, zuciyata ta ƙonu, na yi tsaki sau ba adadi. Ji na yi kamar in na ganki na rufe ki da duka, amma ba zan yi hakan ba don bana son na illata zuciyata. Dan Allah Ma'arufa ki tausaya min, ki daina ɗaga ido ki kalli abin wani har ya baki sha'awa. Ni zan yi miki komai da kike so, kar ki yi shiru, kar ki yi shiru, ki tambaye ni ko menene. Yanzu faɗa min menene, faɗa mini inda sarƙar take." Cikin kuka ta ce, "Allah ya baku haƙuri, tana cikin jakata da na dawo don ban ciro ta ba. Ina son irin ta ne shi yasa na ɗauka. Na Allah ranka ya daɗe, ka daina yi min irin wannan labarin, hankali na ba zai iya ɗauka ba. Zan daina zuwa gidanku ma saboda kar a ƙara yin abin da na yi, gwara in zauna a gidanmu. Don Allah ka ba Momi da ƴan uwanka haƙuri. In Allah ya yarda ba zan ƙara ba, zan ce saurayina ya fito ya turo manyan shi mu yi aure kawai, ina ga hakan zai sa na samu nutsuwa." Me? Batun aure da wani kike yi bayan ni gani a zaune? So kike na zauce na Ma'arufa? Da me zan ji? Bana so, kar in ƙara jin kun faɗi sunan wani ko a bayan idona ne. Kar ki sa na hukunta wanda ba shi yayi min laifi ba. Ya kamata ki fahimce ni, a koda yaushe ƙara shiga raina kike yi. Ƙaunar ki ta yi tasiri a rayuwata. Na san za ki yi tunanin ina yi miki rashin mutunci ko kun baki taɓa tsayawa ko na minti ɗaya kun yi magana da Shahazan ko Shamir ba. Duk ni ne, amma kar ki tuhume ni akan dalilin da yasa nake yin haka. Ni ma kaina ban san me zan ce miki ba. Tsayawa kukan nata ya sai da ido take zazzarewa, gabanta na faɗuwa akai akai. Ko a mafarki bai taɓa tunanin a cikinsa akwai wanda zai ji ta burge shi ba, bare ma ya ƙaunace ta. Lamarin nasa ba ƙaramin tsoro ya bata ba, har ta fara tunanin ko dai gamo tayi da aljani. Yau a gidanmu zaki kwana, daga yau har bayan auren mu ma gidanmu zaki dinga kwana. Gwara in dinga jin motsinki a kusa da ni, hankalina ba zai kwanta ba tunda na ganki da wancan soloɓiyan yaron kuma a daren nan kusan 10. Na ji haushi sosai fa, kawai ina tsoron na zane ki ne Shahabir ya rama miki. Don Allah na roƙe ki kar ki bari ƙaunar ki ta illata ni. Tafukan hannunta duka biyu ta sa ta rufe fuskarta don kar ma ta ƙara ganin sa. Addu'o'i kawai take jerowa ta ko ina, fatan ta ɗaya idan mafarki take yi ta yi gaggawar farkawa. Fita ya zagaya mazauninsa da direba ya nufi gida da ita, har ya isa tana nan cikin duniyar tunane-tunane. "Zo mu shiga ciki." Firgit ta yi a tsorace ta rintse idanuwa ganin ta ƙara yin tozali da shi. Hannunta ya riƙo game da cewa, "Ki yarda da ni Ma'arufa, ba zan iya cutar da kowa ba bare ke da kika kasance wani jigo nawa. Dan Allah ki samu nutsuwa ki biyo ni." Ba yadda za ta yi wanda ya wuce ta bi shi din. Don haka ta fito daga motar, hannunta na cikin nashi ya fara jin ta zuwa ciki. Babu kowa a falon, hakan ya bashi damar wucewa sashen Inna ba tare da ɓata lokaci ba. Wani ɗaki da ke gefen nan Inna ya raka ta, ƴan madaidaitan saitin kayan gado ne a ɗakin, ba wasu tarkace masu yawa. Ki yi baccin ki cikin kwanciyar hankali, ba abin da zai same ki. Ɗakin kusa da ke Inna da Halima ne har da yaron mu duk suna ciki. In kuma in raka ki gun ta to. Girgiza kai ta yi a sanyaye, ya lumshe idanuwa game da sauke ‘yar ajiyar zuciya. Gaba ɗaya siffarta abar tausayi ce, ba ta da wani kazar-kazar ko rawar kai, domin nata komai nata saɗaf-saɗaf, ga alamun hankali da nutsuwa a tattare da ita. Murmushi ya yi game da cewa, "Ki yi addu'a kafin ki yi bacci, amma kafin na tafi ina son ki yi min alƙawarin ba za ki ƙara ɗaukar abin da ba naki ba." Ƙasa ta yi da kai, wasu sababbin hawaye suka fara sintiri akan fuskarta. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Ba zan koma ba, na daina." Murmushi ya yi game da cewa, "Ki yi addu'a kafin ki yi bacci, amma kafin na tafi ina so ki yi min alƙawarin ba za ki ƙara ɗaukar abin da ba naki ba." Ƙasa ta yi da kai, wasu sababbin hawaye suka fara sintiri akan fuskarta. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Ba zan kuma ba, na daina. Na yi maka alƙawari, amma don Allah ka bar ni na tafi gidanmu, kar ka raba ni da su. Ba su da kowa sai ni kaɗai, ni ce nake taimaka musu ta kowane ɓangare. Don Allah ka bar ni in tafi." "Za ki tafi amma ba yanzu ba, ke dai ki yi baccin ki, kuma na gode da alƙawarin da kika yi mini. Allah ya baki ikon cikawa." Yana kaiwa nan ya fice ɗakin.
Washe gari cikin sauri sauri Dr. Idris ya fito da shirinsa na zuwa asibiti. Miƙewa Momi ta yi game da cewa, ina son yin magana da kai, Dakta. Ok, ya faɗa. Kana tsaye ina tsaye, ai ba za mu fahimci juna ba. Ba tare da ya ce komai ba ya zauna yana sauraron abin da za ta ce. Ka nema wa ‘'yarka farin cikinta tun kafin ciwon damuwa ya kashe ta. Tana son Shahabir, ta ƙi sauraron kowa saboda shi, amma a banza. Na tabbatar ya san tana son shi, amma ko alama bai nuna mata ba. Yi yayi kamar tamkar bai san tana yi ba. To maganar gaskiya, ka yi musu halacci a rayuwa, yanzu karo na farko ka nemi wani alfarma a gurin su. Na san ba za su ƙi maka ba. Me kike so na yi kenan? Kin san dai ba zan amince da yi masa abin da baya so ba ko? Na san haka, amma ka jarraba neman alfarmarsu. Idan ba haka ba ‘yarka za ta lalace a tsaye, yanzu ma ta zama kamar ba ita ba. Ka duba ka ga yadda yake bala'in ƙaunar ɗan da Halimatu ta haifa, amma ya kasa nuna wa wanda take son shi ƙauna. Gaskiya ba zan iya jurewa ba, idan ba za ka iya ba ni zan yi masa magana da kaina, don ina son ‘yata ni ma kuma ina son farin cikinta. Idan ba son kai da son zuciya a tattare da su ba, za su ƙi amincewa ba. Jinjina kai dakta ya game da cewa, na ji, zan yi maganar da Hajiya A'i. To ai hakan ya fi, gwara a san matakin ɗauka. Da haka suka bar maganar. Tunda ta tashi daga bacci ta shiga banɗaki ta fito tana zaune a can ƙuryar gado. Ta haɗe kai da gwiwa sai tunani take yi, abin da ya faru jiya ne yake mata yawo a cikin tunaninta. Yanzu dai ta gane gaske ne ba mafarki ba ne. Tsoro game da nadamar satar ta tuni suka lulluɓe ta. Inna ce ta yi sallama ta ci gaba da cewa, ke da kika tashi sai ki zauna, ba za ki fita ba, nan fa gidanku ne, gwara ma ki saki jikinki yanzu ma ki je, Momi ce da Shabiru suna neman ki. Ras gabanta ya yanke ya faɗi, wani sabon tsoro ya ƙara yanko mata. Nan da nan jikinta ya fara ɗaukar kyarma. Inna ta rausayar da kai game da cewa, Allah sarki, Allah ya kare ki daga sharrin son zuciyar nan ƴan nan, don in kika saba da shi har abada ba za ki haka za ki ɗore. Kin yi kuskure fara tunanin nema wa kai mafita ta hanyar sata. Sata haramun ce, babu kyau, Allah baya son mai sata, amma ke kin zaɓa wa kanki ita. Baki san hukuncin da Allah ya ce a yi wa duk wanda ya ɗauki abin wani ba? Kina da ilimi fa, na san kin san ba kyau, kawai sharrin zuciya ne. To ki tuba kina neman yafiyar Allah da neman tsari da aikata sata. Kin ji jikata, ki kwantar da hankalinki, karin kumallo zaki, ba laifi kika yi ba. Sarƙar ma tuni an dawo da ita. Yadda kai ta yi kafin ta lallaɓo ta sauko daga kan gado jiki a salube ta bi bayan Inna suka nufi falo. Yana zaune sai haɗa rai yake yana nuna yana mimu da baki. Shabir ko yayi masa banza kamar bai gan shi ba. Shi kuwa shariyar da yake masa ɗin tafi ƙona masa rai, amma ya fi ganin laifin Ma'arufa akan kowa. Ko da suka ƙaraso bai ɗaga kai ya kalli inda suke ba daga ita har Inna. Shabir ya ce, wasan ɓuya kuma za mu koma yi, Ma'arufa? Ƙara laƙurewa ta yi a bayan Inna cike da kunya. Inna ta zame game da cewa, ai kunya ba ta kama ki ba tun da zamowa cikinmu ya zama dole. Zo ki zauna kusa da ni ƴata, Momi ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Inna ta ce, to ƙetare ni, ni dai ina daga nan kusa da bebi na. Shamir ya murmusa kafin ya ce, dama ina nan ai kina kusa da ni. In an gani za a ganki, kin san tip da taya miki. Shazin ya yi dariya game da cewa, a rai da rayuwa kuke, ba tip da taya ba. Cikin sanyinta ta ƙarasa kusa da Momi kanta a ƙasa sim sim sim, gaba ɗaya ce take ta tsani kanta. Haushin kanta take ji sosai tamkar ta mutu don baƙin ciki. Yau kam Allah ya nuna mata ranar jin kunya ƙiri-ƙiri. Hannunta Momi ta riƙo game da cewa, zauna kin ji, komai ya wuce, Allah ya kyauta gaba. Na san ma ba zai ƙara faruwa ba insha Allahu. Kusa da kafafun Momi ta durƙusa game da gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska game da tambayar ta ya ta kwana. Hawaye ne suka fara wasan tsere akan fuskar ta, cikin rawar murya tace, dan Allah ki yi haƙuri Momi, ba zan ƙara ba. Kafin Momi ta ce wani abu Shahazif ya da baƙin ciki yake neman kaiwa barzahu ya ce, ki ƙara ba mutane haƙuri sai na targaɗa ki tsabagen iskanci, idan an tambaye ki damuwar ki ki faɗi. Amma kin zo kina ɗauki ɗauke, sannan ki zo ki wani ba wa mutane haƙuri, sa'a kika ci ba zan zubar miki da haƙora ba, da sai kin ba da haƙurin da hujja. Ni ta ce, o'o ni Hadiza ka fiye masifa, ƙaramin budurwar taka ba sai ka yi mata, to in ban yi mata ba a matsayina na mijinta waye zai mata? Ko so kike na bari duniya ta koyar da ita? Shabir ya ce, wai mu zaka zauna kana yi wa tijara a nan, kafi kowa zuciya ne? Ka sake na ƙara jin bakinka sai na kikkifa maka tafi. Ina gaya maka laifinka ne ba na wani ba. Dogon tsaki ya buga game da miƙewa ya sa ƙafa ya fatali da tire ɗin kofin da ke gabansa. Fu ya nufi sashen su kamar mai shirin yin dambe da iska. Idon Shabir ya zuba masa dandanan hannunsa na karkarwa, idanuwansa suka fara canja kala. Ganin haka ya samu mai ta yi saurin cewa, a'a inya, ka yi haƙuri don Allah. Dan ba shi da kunya har ni zan yi masa magana ya yi min tsaki. Wai kenan ba za a yi masa faɗa ba ko an faɗa masa gaskiya ba? To ya fi ni zuciyar ne yake gani. Bana son bugajin banza da wofi. Shi da bai san abin da matsala da bai san abu abin shi da maslaha ba. Mami ta ce, ka yi haƙuri dai na ce maka. Ka san abin da ciwo, ko kai ne a ce matarka tana haka ai ba za ka ji daɗi ba. Dole abin zai yi masa zafi, bare kuma kana tare da shi. Ai dole hankalinsa ya gaza ɗauka. Inna ta ce, gaskiya ne.
Kuwa ka yi haƙuri, ai manya ba sa fushi. Allah zai gyara mana kaji. Banza ya da al'amarin. Ma'arufa kuwa tana gefe mami ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tunda take a gidan bata taɓa jin saɓani ko da makamancin haka a tsakaninsu ba sai a ta sanadinta. Da ƙyar mami ta lallaɓa ta ta yi karin kumallo, sannan ta yi mata nasiha sosai kuma ta ce mata ta je ta bashi haƙuri. Shukuriya ce zaune ta yi tagumi ta lula duniyar tunani, wayar ta ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Kamar ba za ta duba ba sai kuma ta duba. Mamakin ta sai ta ga baƙuwar namba, "Yau zaki yi baƙo." Haka kawai aka rubuta, ta maimaita ya kai sau biyar kafin ta maida martani, "Waye?" Mu haɗu a gidan su Fatima aminiyarki idan zaki gane dan idan ke gane miki kowaye. Misalin ƙarfe 4:15, ba daɗi ba ragi zaki ga na zo in Allah ya yarda. Ina jin tsoro gaskiya, ka faɗa min ko waye ko kuma na sanarwa da 'yan sanda. Alamar dariya ya saka tare da cewa ba buƙatar hukuma a tsakaninmu, ki yarda da Allah kawai da abin da ba abin da zai same ki, domin ni ma mai baki kariya ne. Tamkar inuwa haka nake son zamtowa a gare ki. Kafin ta maida martani kira ya shigo wayar, da sauri ta ɗaga ganin lambar Fatima ce. Ki aminiya, ashe ashe ban sani ba, me ya kamata mu tsanadarwa a baƙon namu? A ɗan tsoro ta ce, "Baƙo kuma?" Fatima ta ce, "Anya baki fara cin kai ba?" A'a, ƴaƴan cin kan nake yi. Ki ji min rashin mutunci ke fa da dama wallahi shirgin ki yafi ƙarfin ki. In banda rashin mutunci ki turo min text in zaki yi baƙo a gidanmu din sannan ki ce min ba ki sani ba. Yanzu ba shiri ba dariya ba shirin ban dariya muke ba a rediyo, zaki dawo hayyacinki. Zuwa yanzu lamarin ya gama ɗaure mata kai, idan ta fahimta daidai wanda ya gaya mata za ta yi baƙo shine ya gaya Fatima hakan. Kin yi shiru ko dai kin fara kwancewa ne? Numfashi ta ja kafin ta ce, "Zan zo, amma ba sai na zaɓi abin da zaki yi masa ba, komai ma kika yi yayi daidai." To shikenan, amma ya na ga kamar ba kya farin ciki. Dariyar yaƙe ta yi game da cewa, "Ina farin ciki, to ai ban san ko waye baƙon ba ne shi yasa gashi bana jin daɗi yau." Oh, ai kuwa fa zaki tashi tsaye, ai kuwa sai ki tashi tsaye ki fitar da mu kunyar baƙon mu, ke ce dan da yawarki. Shukuriya ta faɗa game da katse kiran nata. Tuntuni ta tafi waye wannan? Shi tunanin ta tafi waye wannan? Shi kuma me yake so a guri na? Me haɗi na da shi? Me zai ce min? Ko Safiyan ne ko kuma Malik ko dai Abba na ne ya haɗa ni da wani daban? Haka ta yi ta tufka da warwara. Mami ta tsaye akan ta tana ta yi mata magana amma shiru, har sai da ta gaji ta ɗaka mata duka ta yi firgigit gaba da cewa, "Waye kai?" Mami ta ce, "Oh Allah sarkin baiwa, zaman banza ma bai yi ba, yar kan uba. Kin sa an raba ki da aikin ki, kin zo dai sai damuwa kike. Kin zo sai damuwa kike yi. Kin sani yanayin ki na nishaɗi ne, irin zaman nan zai iya illata ki, amma kika rintse ido kika tafa kuskure. Da tuni kina gurin aikin ki, amma yanzu ga ki a gida, tunanin ma me kike yi har da firgita, kuma waye ma kike tambaya ta?" Dan so saki ya ce game da cewa, kin san tunani ma fitar da mutum yake daga hayyacinsa. Yauwa, wai Malik ya dawo ne? Mami ta ce, "A'a, amma dai ya kusa." To shikenan, ba Malik din ba ne? Ta tambayi kanta. Yauwa mami, zan je gidan su Fatima. Allah ya tsare ki, ki ce ina gaida maman taku, amma bana son sakarci da rawar kan nan naki. Ki dinga nutsuwa idan kin fita. To mami, nagode, ta faɗa cikin fara'a. Three seater, two seater, one seater ne kaɗai a ɗan madaidaicin ɗakin, sai sauran kayan ƙayatarwa na ado da aka yi. Kanta na ƙasa ta yi sallama a ɗakin, yana daga can kan three seater a kwance yana kallo. Ganin ba shi da niyyar amsawa yasa ta ƙara matsawa, sannan ta ce, "An ce kai haƙuri." Ɗago kai ya ƙare masa kallo sannan ya maida kansa ya ci gaba da abin da yake. Ci gaba ta yi da kuka, dama ba wai don ta gaji ba ne. A'a, kawai dan momi ta ce ta yi shiru ne yasa ta yi. Ita kuwa a duniya irin banzatarwar da yake mata tana mugun ƙuntata mata. A kubula ya ce, "Wai ke ba kya rabo da kuka ne sai ka ce wara tinkiya? Kuma ba na ce kar ki ƙara bani haƙuri ba?" Cikin shashsheka ta ce, "Ai momi ce ta ce in yi haka." Ta so bashi dariya amma sai ya fuske ya ƙara sautin TV don kar ma ya dinga jin sautin kukan nata. Tsayuwa ta ci gaba da yi har sai da ta fara gajiya, daga ta ga ba zai kula ta ta ƙarasa kusa da shi ta durƙusa ƙasa. Ta ɗan ɗaga murya daidai yadda zai ji ta ce, "Don Allah ka yafe min, ba zan ƙara ba, na tuba wallahi." Lumshashen idanuwansa ya buɗe ya juya su kanta, ido cikin ido suka yi kafin ta yi saurin yin ƙasa da nata. Ya ɗan murmusa game da cewa, "Ba ni da damuwa da hakan, don ni ba mai amfani ba ne, bai kamata a ban haƙuri ko a nemi yafiyata ba tunda ba kya so na a rufa." Da sauri ta warwaro masa idanuwa game da cewa, "A'a ya a'a, a zahirance kin nuna ba kya ƙaunata sam, ni ma na san ba lallai ki so ni ba don ban cancanci hakan ba." Girgiza kai ta game da cewa, "A'a, ina son ka." Kasa ƙarasawa ta yi da ta tuna da cewa da wa take tare da kuma irin katoɓarar da take shirin yi. Gashi ya kafe ta da namujiya. Wani lamshanshin idanuwa ya game da cewa, "Da gaske? Wai kina so na? Shikenan, ni ma zan zama autan maza." Sakin baki ta yi sakatoto kamar wata sabuwar sofuwa, ga ɗan guntayen hawayenta a fuska. Ki gaskata min yanda ko duniya zan iya tunkara in faɗa musu na fi kowane namiji sa'ar mata, da gaske ke ma kina so na ko dai tilastawa zuciyarki zaki? Girgiza kai ta yi kanta a ƙasa, murya can ƙasa ta ce, "Na fi tunanin ka fiye da kowa." Zumbur ya tashi zaune ya ƙara sassauta murya, "Kenan dai da gaske ni ɗin ɗan sa'a ne. Matata ta gaya min tana sona, bari in hanzarta in gaya boss."
Da sauri ta miƙe ta nufi hanyar fita tana cewa, don Allah ka rufa min asiri, da wasa nake. Ya murmusa sannan ya koma ya kwanta ya ci gaba da tunanin ta yana murmushi. Ba ita kaɗai ba, ita kanta Fatima ta ƙagara ta ga baƙon nasu. Sun kasa zaman kirki, sai kaiwa da komowa suke akai-akai, suke duba waya ko za su ga saƙon shi ya shigo. Ƙarfe 4:15 turo saƙon cewa ya zo. Fatima ce ta ce Shukuriya ta ce, Fatima fara fita. Haka suka yi ta turereniya har sai da umman Fatima ta gaji ta ce su je su duka. Da wata haɗaɗɗiyar baƙar mota suka yi tozali a ƙofar gidan. Shukuriya ta yi saurin komawa ta laɓe tana cewa, ke Fatima, mu rufa wa kanmu asiri mu koma gida, kar a sace mu a banza. Ga wata baƙar mota can kamar ba mutum a ciki, ko ba hanyar da za a sha iska. Ina ga babu baƙi, ina ga babu. Baƙiƙirin da ita. Fatima na shirin yin baya ta ga ya fito daga motar cikin baƙaƙen kaya ƙananu, riga mai ɗan ƙaramin hannu sai wandon jeans pickup da kuma rufaffiyar fuska da baƙin hankacif da baƙin gilashi. Na shiga uku na watse, Shukuriya leƙo ki gani, Fatima ta faɗa cikin kaɗuwa. Shukuriya ta leƙa jikinta na kakkarwa. Maƙurar tsorata ta gama tsorata, ganin yayo kansu gadan-gadan yasa ta cewa, wayyo Allah, ga mu gare ka, mun janyo ɗan Boko Haram gidanmu. Ta kasa guduwa ko motsawa ta kasa, kuma ta kasa janye idanuwanta daga kanshi. Da Fatima ta lula Shukuriya ta fara firewa, sai ta shiga gaba-gaba don kuwa ta fita jarumta. Sai ta kusa suma jin sallamarsa a kusa da ita. Ta ja wani sarƙaƙƙen dogon numfashi. Fatima ta haɗiye yawon da ya mata ƙullututu a maƙoshi cikin ƙarfin hali ta ce, wa alaikum salam, waye kai? Ɗaga mata hannu ya game da keɓe ta ya wuce gaban Shukuriya. Dif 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 zuciyarta ke bugawa. Cikin rawar baki ta ce, waye kai? Don Allah kar ka cutar da ni, ban yi maka laifin komai ba. Bana fatan ki yi min laifi har bayan raina, magana ɗaya ce ta kawo ni gare ki. Ya ƙarasa maganar game da cire glass ɗin da hankacif ɗin. Nan take farar fuskar shi ta bayyana, ya kashe ta da kaifaffen idanuwansa. Ina son ki Shukuriya. Ita ce kawai maganar da zan faɗa miki, ina fatan ke ma za ki so ni ko da kwatankwacin yadda nake son ki ne. Maganar ta zo mata a bazata matuƙa, lokaci guda wani sassanyen farin ciki ya lulluɓe ta, sai a lokacin ta samu damar sauke ajiyar zuciya. Ta ƙara jan lafiyayyen numfashi, murmushi mai haɗe da hawaye ne ya subuce mata kamar za ta yi ta ce, ka tsorata ni Shahazin. Ya yi lallausan murmushi kafin ya ce, tuba nake, ban so tsorata sarauniyar mata ba. Kukan ne ya kubce mata ba tare da ta shirya ba. Ni dai ka daina tsokana ta, bana so. Ta yi magana cikin wata irin shagwaɓaɓɓiyar murya. Gyara tsayuwarsa ya kafin ya ce, ko da zan tsokane ki ba zan tsokane ki da wannan maganar ba. So in dai na gaskiya ne ba maganar wasa a cikinsa. Ki daina kuka, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Ki yarda da ni, ban iya yin surutun nan da yawa ba. Ban san ta yadda zan yi miki bayani ba. Abin da na riƙe kawai shine ina matuƙar son ki Shukuriya. Farin ciki ne ya ƙara sauko mata ta ko'ina, kukan nata ya koma haɗe da murmushi. Kasa cewa komai ta yi sai dai kallon sa da take yi. Ji take kamar ta yi tsalle ta rungume shi, sai dai ba ta da damar yin haka. Juyawa ta yi da gudu-gudu ta koma cikin gida.